Right Honorable Speaker,
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kano State House of Assembly,
Masu kallo da saurare, a kai tsaye za mu kawo muku yadda take kayawa a yayin da mai girma gwamnan jihar Kano ya miƙe a daidai wannan lokaci yake gabatar da jawabinsa a wannan katafaren buɗaɗɗen gurin taro na fadar gwamnatin jihar Kano, wanda a daidai wannan lokaci mai girma gwamna yake gabatar da jawabinsa a taron da aka kirawo domin wato ƙaddamar da bikin fara biyan wato 'yan fansho karo na uku ko kuma kashi na uku, bayan an yi kaso karo na farko, an yi karo na biyu, yanzu ake gabatar da wato karo na uku, wanda mai girma gwamna ya ware kuɗi zunzurutu kimanin naira miliyan 5,000, wanda za a sallami wato mutane 'yan fansho wanda suka bautawa al'ummar jihar Kano, suka bauta jihar Kano wajen aiki a ɓangarori daban-daban.
Alhaji Jibril Ismail Falgore, and all other members of the State Assembly here present. Our elder statesman, politician to the core, member of the academia, His Excellency the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar Ɗanwaliyin Allah. The national chairman of our great party, the NNPP, ably represented by his vice charge of Northeast Zone,
Mai girma gwamna a yanzu a daidai wannan lokaci ya tashi zai gabatar da jawabinsa, kuma ya fara da wato gabatar da gaisuwa ga dukkanin manya-manyan jami'ai ko kuma manya-manyan mutane da aka gayyata inda suka zo filin wannan taro.
Alhaji Kawu Ali, the state chairman of the party, Honorable Hashimu Sulaiman Dungurawa, honorable commissioners
A daidai wannan lokaci mai girma gwamna ya zo kusan gaba ta ƙarshe wanda ta gaisuwa ga manya-manyan jagorori ko kuma mutane da aka gayyata domin wannan taro.
and members of the State Executive Council here present, His Royal Highness the Emir of Karaye,
Bayan ya ambaci wato manya-manyan mutane da suka zo gurin wannan taro, yanzu haka ya zo kan gabar wato inda yake miƙa gaisuwarsa ga wato mai girma Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Kano, wanda ya samu wakilcin Walin Kano, Alhaji Bashe Mashe Bashir, wanda shi ne wakilci mai girma Sarkin Kano, wanda kuma shi kuma Sarkin Rano ya samu wakilcin Jarman Rano, wato AB Muhammad Bunkure.
Alhaji Muhammad Muhammad Haras, the representative of His Highness the Emir of Kano, Malam Sanusi Lamido Sanusi, ably represented by Walin Kano, Alhaji Bashir Mahe Bashir, the Emir of Rano, represented by Jarman Rano, A.B. Mahmoud Bunkure, and that of the Emir of Gaya,
Sarkin Gaya kuma
Tamburan Gaya, Alhaji Ali Alu.
ya samu wakilcin Ɗan Buram ɗin Gaya, Alhaji Ali Alu a wannan taro.
The chairman of the 44 local government area here present,
Mai girma gwamna yana miƙa gaisuwarsa ga wato dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi na ƙananan hukumomin jihar Kano 44 wanda suka zo daidai wannan guri, shugabannin manya-manyan ma'aikatu da suka zo wannan gurin taro,
special advisors, heads of ex-ministries and extra departments and agencies here present, chairman of the State Pension Trust Fund,
sai kuma shugaban hukumar kula da asusun wato fansho, Alhaji Muhammad Habu Muhammad Fage, wanda shi ma yana wannan guri,
Alhaji Habu Muhammad Fage, and of course other permanent commissioners here present.
da kuma wato kwamishina a ma'aikatar fansho ta jihar Kano.
Of course, leaderships of national unions, especially President of Medical, a friend
Mai girma gwamna cikin ambatan manyan baƙi da suka zo wannan guri,
with a kind gesture that the Nigerian Union of Teachers accorded me last year.
ya zo kan ɗaya daga cikin manyan abokansa wanda ya kira abokansa wato malaman makaranta kenan, wanda ya ce dole ne ya kira su abokansa a matsayin.
President of the Judicial Service Union, Comrade Marwan, and the News Telegraph.
Mai girma gwamna ya zo kan gabar da yake gaisa da shugabannin manya-manyan kamfanonin jarida na wannan ƙasa.
The person of Mr. Muazu Eneja, Mr. Abraham Ida Isaiah, Hajia Fadila Salihu, all from the Leadership newspaper, and Mr. Ayodele Aminu, and Mr. Geoffrey Ekena from the New Telegraph newspaper. Heads of state indigenes in diaspora, under the leadership of Professor in the United States of America, representatives of civil society organizations, our respected ulamas, Ably represented at this occasion by Sheikh Malam Aminu Daurawa.
Mai girma gwamna ya zo gabar da yake ga yadda wato wakilcin malamai wanda suka samu wakilcin wato shugaban hukumar kwamandan Hizba na jihar Kano kenan, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa.
Other important invited guests, especially our brothers, friends of Kano, the pensioners who are here today and for whom this event is taking place today. Other important invited guests, security personnel here present, gentlemen of the press, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I am grateful to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for allowing us to witness this special day,
Girma Mai girma gwamna ya ce yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba ikon wato ganin wannan rana ta 9 ga watan Januwari shekarar 2025, wacce ta zo daidai da 9 ga watan Rajab na shekara ta 1446 bayan hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
the 9th of January 2025, which is equivalent to the 9th of Rajab 1446 after Hijrah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This day, I must say, will go down in history
Wannan rana, mai girma gwamna ya ce dole ne ya ce tana ɗaya daga cikin manyan rana wato da za su shiga cikin tarihi wajen ƙoƙarin da yake yi ko kuma ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi domin dawo da wato martaba da kimar mutanen da suka bautawa jihar Kano wajen yin ayyuka daban-daban kuma suka ba da dukkanin abubuwan da suka yi, amma gwamnatin baya ta wofantar da su.
as making an effort for our efforts to revive and reform Kano State pension scheme, which has been mired in crisis due to perennial neglect by the previous administration. As you all know, that for 8 years before we came on board, pensioners were denied their gratuities and pensions refusal to pay those benefits as well as other entitlements.
Mai girma gwamna ya ce kafin ya zama gwamna,
There is no denying the fact that the challenges we met in the pension scheme were overwhelming. It was one of the biggest social security threats since the creation of Kano State in 1967. Several people lost their precious lives without accessing their benefits.
mai girma gwamna yana faɗin mutane da dama sun rasa kansu, sun rasa rayukansu ba tare da an ba su haƙoƙinsu ba, sakamakon yanayin da gwamnatin baya ta mayar da karɓar kuɗaɗen fansho abu mai matuƙar wahala
Things were deliberately made difficult for pensioners in the state by some key state actors in the past administration who were entrusted with managing the pension funds.
a wannan jiha ta mai albarka.
Let me say that during our 2023 campaigns,
Mai girma gwamna yana tuna al'ummar jihar Kano cewa lokacin da yake yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2023, duk ƙaramar hukumar da ya je ko kuma duk garin da ya je, yana yi wa al'umma wato alkawarin cewar da zarar ya samu dama zai fuskanci wannan matsala da jihar Kano take fama ko kuma al'ummar jihar Kano suke fama na rashin biyan kuɗaɗensu na haƙoƙinsu na fansho.
when we went round the 44 local government areas, I made a promise to address this problem squarely. The welfare of civil servants, whom I consider the system's drivers, is a top priority for our administration. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Kuma a wannan rana yake godiya ga Allah,
Glory of Almighty Allah.
Allah ya ba shi iko.
One of the major achievements, major interventions we made immediately after assuming the mantle of leadership was injecting the sum of
Wannan ɗaya daga cikin wato wannan aiki na biyan haƙƙin ma'aikata a jihar Kano yana ɗaya daga cikin abubuwa da ya sa a gaba.
6 billion 69 million 704,082 naira 33 kobo to settle the backlog of pensioners' benefit, part of it.
Mai girma gwamna yanzu ya ayyana ɗimbin wato adadin kuɗaɗen da ya warewa a wannan gwamnati tasa domin wato biyan
We made huge debt amounting to over 48 billion naira. The 2,667 pensioners who benefited from the first tranche of our special pension intervention were drawn from the 2016 to 2019 backlog.
mutane kamar sama da 2,000 da suka ajiye aiki ko kuma suka yi ritaya tun daga shekara 2016.
We ensured adjusting and
Inda mai girma gwamna yake cewa a lokacin da ake fitar da waɗanda za su amfana da waɗannan kuɗaɗe, ana tabbatar da cewa an yi adalci kuma ana bin dokoki da ƙa'idoji wajen fito da mutanen da suka yi amfana da wannan kuɗaɗe da ake fitar da su domin biyan haƙoƙin masu wato aiki.
In the ransom selection of the beneficiaries, in keeping with our oaths and values, we subsequently made an additional major intervention by releasing 5 billion naira again to pay another 2,216 pensioners and heirs their benefits. However, despite this significant efforts recorded in the first 1.5 years, we are aware that there is still an outstanding amount.
Mai girma gwamna yake cewa bayan duk wannan yunƙuri ko kuma ƙoƙari da ya yi na biyan wato masu fansho haƙoƙinsu na basussuka da suke bi.
It is there with the Pension Fund Trust Fund, amounting to 846 million death benefits. 484, 846 million death benefits that it is yet to be collected by the families of the departed ones since last year. It is there kept. I am therefore seizing this opportunity and directing the Kano State Pension Funds Trustee, the Sharia Court of Appeal, and the Pension Union in the state intensify effort in identifying the affected families of the deceased pensioners so that they can also be paid their rightful dues. Let me say that this is not merely a duty, it is a moral obligation that we take very, very serious. Distinguished ladies and gentlemen, we are not resting on our oars. As part of our unshakable commitment to honoring the sacrifices and services of our retirees, we are here again to make history. I am overwhelmed with joy today as I launch the third phase of gratuity and death benefits payments, which will directly impact on 2,000 beneficiaries within the state. We have earmarked the total sum of 5 billion naira to settle their entitlements. And let me say here that we are not paying in cash because we don't have confidence in the process of paying you in cash. We don't want what happened in the past to happen during our administration, no matter how small it is. For us to ensure accountability and transparency, we invited bankers. They collected your accounts, and as of today, what we intend to do is to credit all your accounts here today. All of you will see the alert today. The bankers are here with us. So anybody that doesn't see his alert letters tomorrow should contact the Commissioner of Finance immediately. You are also free to get in touch with me. My numbers are free for Kano City, everybody. Let me say here also that we have also made an effort review of the minimum pension We did this in order to address the impact of inflation on disposable incomes and purchasing powers of all the pensioners. Let me say that this remarkable achievement underscores our steadfast resolve to prioritize the welfare of those who have given their best in the service of the state and their families. Our administration will, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, continue to uphold justice, equity, and compassion in all its endeavors. I therefore urge you all to join in this cause. On this note, I want to seize this opportunity to express my heartfelt appreciation and that of the good people of Kano State to the national and state leadership of the Nigerian Union of Pensioners, especially the national president, Comrade Gordon Abumisi, JP, and the state chairman, Comrade Salisu Ahmed Wali, as well as the leadership of the Nigerian Union of Labour, Kano State Branch, Nigerian Labour Congress, under the chairmanship of Comrade Kabiru Inuwa, for the prestigious and memorable award they presented to me this afternoon. Let me say here, because I heard the representative of the National President Nigerian Union of Pensioners appealing to the Kano State government to host the National Delegates Conference in April 2025. Let me say the national leadership that on the day I received the letter, which I considered an honor to the pensioners in Kano State, and also an honor to the good people of Kano State, I did not waste time. I gave approval for the right to host within 10 minutes of seeing the letter. And as you must have heard from the head of service, that letter is in circulation. And let me assure the national leadership of the pensioners that Kano State government is ready. If you want to host it tomorrow, we are ready for you. We made all the necessary. On this note, let me thank all of you, the new beneficiaries, all the other members of the Pensioners Association that are here.
Zai na Hausa.
Let me thank the Royal Highnesses, our ulamas, members of the business community, and all those good citizens of Kano State that have been praying for us day and night. Let me equally seize this opportunity to thank all members of the press, especially those that came from far, those from Abuja, Lagos, and other states who came all the way to witness this memorable occasion and air it to all Nigerians to see. Media personnel, Including members of the social media, Facebook, Instagram, Twitter, etc., etc., and grant us the strength to fulfill and continue to fulfill all our promises to the good people of Kano State.
Amin.
Wassalamu alaikum